Annabi Isma'il ne. Annabi Isma'il kuma da tsatson Annabi Ibrahim ne alayhi salam. To kaga idan mutum zai zagi Shi'a da sunan lafazi, to yanzu fa yana fito na fito da Allah ne. In zai zagi Shi'a a matsayin lafazi, kalman bata dace ba, ko bata da amfani, ko bata da kyau, to sai ma Allah gyara. Ya gyara ma Allah, ya ce Allah da baka ɗauki wannan lafazin ba da yafi. Ka samu lafazi iri kaza ka ce ma annabawanka, sai ka gyara Alƙur'ani, ka karkara waɗannan wuraren, ka gyara Alƙur'ani. Shi kamar yadda muka ce Shi'a magoya baya, kai ma Shi'a ne. Ta yiwa ka zama Shi'a gwamnati, ko Shi'a shedan, ko Shi'a jam'iyya, ko Shi'an gargajiya, ko Shi'an mutanen garinku. Kai ma Shi'a ne, tunda kana da jama'an da ka karkata zuwa gare ta, ko wanda kake cikinsu, ko wanda kake goyon bayansu, kai ma Shi'a ne, ka so ko kaki. Saboda haka lafazin da ake amfani da shi, ko kai amfani da shi akan kirki ko akasin haka nan. Shi'atu Ibrahim, wani min shi'atihi la Ibrahim, Musa alayhi salam, fa wajada rajulain hadha min shi'atihi, kana iya amfani da shi. Kana iya cewa shi'atu Iblis ma in ka ga dama. In akwai shi'atu jama'an Iblis sai ka ce shi'atu Iblis. Lafazi ne zaka yi amfani da shi. Amma abin da nake cewa shine, in kana son ka nuna cewa shi'a, lafazin Shi'a baya da kyau, to kai ma Allah gyara, ka karkara wa'annan cikin Alƙur'ani, ka sa naka wanda kake gani ya dace, kuma ka shelanta. Kuma don mu nuna maka cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kwaikwayi Allah wajen amfani da wannan lafazin, sai manzo Allah ya ce ma Ali, anta wa shi'atuka ya Ali, kai da yan shi'arka ya Ali. Sai manzo Allah ya aro lafazin daga wurin Allah madaukin sarki, ya amfani da shi kamar yadda Allah ya amfani da shi, ya dan fara ma Imamu Ali da ya zama bai da kamansa. Manzo Allah yake cewa matsayin Ali wajena kamar matsayina ne a wajen Allah. Amma sai manzo Allah ya ɗauko wanda duk lafazin Larabawa, duk fasahar su da hazaka su, manzo Allah ya fi su. Amma sai ya zabo lafazin Shi'ar da Allah ya amfani da ita akan Annabi Nuhu da Ibrahimu da Musa, sai ya dora ma Imamu Ali. Ya ce anta wa shi'atuka ya Ali, kai da yan shi'arka ya Ali, ku ne masu babban rabo gobe kiyama, ku ne tserarru, ku ne kaza, ku ne kaza. Kai can ma ƙarshe a hadisi da muka gani sai ce wa shi'atuna, shi'ar mu. Saboda haka idan mutum zai zagi, to yayi taka tsantsan. Idan ka ce ana zagin sahabbai, to kai annabawa kake zagi da kakannin annabi, don kana zagin Annabi Ibrahim, kana zagin Annabi Nuhu, kana zagin Annabi Musa. In ka ce ‘yan Shi'a ‘yan kaza, ‘yan haka kaza, to fa baka bambance ba, baka ce banda Annabi Nuhu ba, amma banda Ibrahimu, amma banda Nuhu, amma banda Musa. Ko halura ba, ‘yan Shi'a Ali nake nufi. Sai mu ce to ‘yan Shi'ar Ali kake nufi kake zagi, me Ali maka? Kuma shi ma yanzu annabi kake maida ma martani, to sai ka gyara ma annabi, sai ka ce to annabi nan kai ma astaghfirullah, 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 baka yi daidai ba, saboda ka sa lafazin Shi'a, kuma lafazin nan ba daidai ba ne, kuma bai dace ba. Sai ka karkare waɗannan duk hadisan nan da annabi ya ce Shi'a, har da ma wanda ya ce wa shi'atuna, sai ka samu lafazin da ya fi dacewa sai ka sa ma annabi. Shi kan an huta. In kuma addinin ne baka so, watsar ma annabi da addinin suka kama gabanka, ka je kai naka. Haka ya zo da shi, haka ya ajiye shi, haka za a yi in ana so a tsira. In ba a so a tsira kuma a je a yi abin da aka ga dama. Wannan kenan. To sannan kuma ba annabawa kai kake zagi ba da wali, kai ma kana zagin sahabbai. Imamu Ali sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Sayyida Fatima sahabiya ce ko ba sahabiya bace? Imamu Hassan sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Imam Husaini sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Wannan sahabbai ne. To me suka yi maka? Ka kai ma kana zagin sahabbai, kana zagin sahabbai jinin annabi a cikin rashin sani, wala Allah, ko kuma da gangan saboda taurin kai da neman kuɗi. In ba kai zagin ba, kila baka da kasuwa, ko ba za ka samu jama'a ba, ko masu baka kuɗi ba za su baka ba, ko masu kai ka haji ba za su kai ka haji ba. Sai idan ka an ji kana barza ma wasu zagi, kana fidda su daga rahama, kana kai su wuta, to sannan sai a kira ka a baka kujerar maka, a baka kuɗi, ka gina gida, ka ci banza, ka ci wofi, ka tara tarkace, ka mutu ka haɗu da Allah. To akwai manya-manyan manyan sahabban manzon Allah wanda suke yan Shi'a ne, kuma an san su, duk duniya ta sani, kamar wannan da na zana, Imam Ali da ‘ya'yansa da matarsa. Akwai Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir Ammar bin Yasir ɗin nan shine manzo Allah ya sa shi a matsayin aya wanda za a gane shiriya da bata. Manzo Allah ya ce Ammar taqtuluhu al-fi'atul baghiya. Ammar jama'an tawaye, yan tawaye, rundunar tawaye za ta kashe shi. Yad'uhum ila aljanna, lokacin nan shi yana kiran su a shiga aljanna, wa yad'unahu ila nari, su kuma suna kiran shi zuwa shiga wuta. Wato su suna kiran shi a shiga wuta. Ya wannan abu ya faru? Kasuwa gida biyu akai. Ga rundunar da Muawiya ke jagoranta, da Muawiya da Amr bin Al-As da abin nan Ibn Ziyad da wani sunansa abin nan, to rundunar Muawiya ne da jama'an da suke ciki. Mutum ya bi tarihi zai ga sunayensu wayanda suke ciki. To wayannan su ne rundunan Fi'atul Bagiya. Manzo Allah ya ce suna kiran Ammar, na kiran su don da aka ja daga Ammar ya masu wa'azi. Wasu ba'alin sahabbai lokacin da za a kwama sun tsaya gefe suna kallo, suka ce gaskiya tun da Ammar ya fito to sai mun ga ina gaskiya take. Annabi ya ce wanda ya kashe Ammar dan wuta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man ajabahum qadhafuhu fiha, wanda duk ya karɓa ma Fi'atul Bagiya wannan rundunan, wanda duk ya karɓa musu tun daga ran da manzon Allah ya magana har alkiyama ta tsaya, wanda duk ya saurare su, ya bi su, ya karɓa musu, ko ya kare su, ko ya ba su mafaka, za su wurga shi cikin wuta. Man ajabahum, wanda ya karɓa musu, qazafuhu fiha, za su wurga shi a wuta. To sai aka ja daga aka kwama. Daga can sai rundunan Muawiya ta kai da rundunan Imam Ali, shi kuma rundunan Imam Ali akwai Ammar a ciki. Saka sai mutanen Muawiya suka kashe Ammar a cikin rundunar Imam Ali. Sai sauran sahabban da suka tsaya suna taraddudi ina gaskiya take, sai suka fada rundunar Imam Ali. Suka ce to yanzu gaskiya ta bayyana. Na'am, an je an ce ma Muawiya to an fa kashe Ammar. An fa kashe Ammar. Sai ce to an kashe Ammar sai ni. Ce to ai mun ji an ci manzo Allah, mun ji da kunnuwan mu ya ce wanda suka kashe shi dan yan wuta ne. Ya ce to sai ni. Wanda ya zo da shi, shi ya kashe shi, shi ya kawo shi cikin mu, masu da takuba suka same shi. Saka da har ranar alkiyama wanda ya karɓa wa Muawiya da jama'ansa cikin wannan Fi'atul Bagiya suke. Su ne Fi'atul Bagiya. Yana cikin Buhari da Muslim malam, da Abu Dawud da dukkan littattafan sahihai yana ciki. Yana ciki. Kuma ban sai da za ka wanke wa'annan mutanen ba, annabi ya masu fenti baki, ka sa farin, ka sa ruwa ka wanke su, ban san yadda za ka yi ba. Ban sai da za ka yi ba. Don har annabi ya bar duniya bai canza matsayinsa akan wa'annan mutanen ba. Fi'atul Bagiya. Saka sai Ammar ya zama aya wurin ta gane gaskiya da daidai. Sai mutane duk wanda suka tsaya taraddudi suka koma cikin rundunan Imam Ali alaihi salam. To wannan kenan. To kaga Ammar bin Yasir yana cikin manyan yan Shi'a. In ka zagi yan Shi'a kaga har da Ammar, me yayi maka? Laifin tsakaninka da Ammar shekara nawa? Me Ammar yayi maka? Sannan kuma Miqdad ibn al-Aswad yana cikin manyan yan Shi'a. Jabir bin Abdullah al-Ansari yana cikin yan Shi'a. Bilal bin Rabah ladanin manzon Allah yana cikin yan Shi'a. Salman al-Farisi yana cikin yan Shi'a. Abu Dharr al-Ghifari yana cikin yan Shi'a. Mu'adh bin Jabal yana cikin yan Shi'a. Amr bin al-Humuq yana cikin yan Shi'a. Hujr bin Adi yana cikin yan Shi'a. Ummu Salama matar manzon Allah tana cikin yan Shi'a. Ummu Hani iyar Imam Ali tana cikin yan Shi'a. Sayyida Fatima tana cikin yan Shi'a. Asma'u bintu Umais tana cikin yan Shi'a. Muhammad ibn Abi Bakar, Abubakar dai wanda ka sani halifa na farko, ɗansa Muhammad rikakken ɗan Shi'a ne, gwamnan Imam Ali ne a Misra. Imam Ali ya naɗa saboda shi'ancinsa na ƙarshe. Imam Ali ya naɗa shi gwamna a Misra. Ku binciki tarihi, ana rurrufe ma mutane abubuwa. Wannan maganan cewa wai wal kaffu amma shajar bainahum biɗa ma ce, wannan magana biɗa ce. Domin da ana kafu amma shajar bainahum, kai da baka san abin da ke cikin tarihi da addini ba, sai a lulluɓe maka. To amma dai yanzu wannan sun kakaba mu mutane. To wannan shine dan abin da nake so in dan yi dajiya da shi, sannan daga baya insha Allah sai mu dora. Dama ina magana akan khalifofin nan da manzon Allah ya faɗa guda 12 wanda ya ce a bi su itirati ɗin nan ahli baiti. Ga su kamar da muka yi magana cewa ga sunayensu, wanda shi wannan na'asal ɗin nan ya tambayi manzon Allah, wani ba Yahudi da ya zo tambaye shi cewa to kowane annabi na da wasi, kai waye wasiyanka?
Gaya mun sunayensu. Ya fafaɗa masa su 12, ce su 12 ne. Ali ne na farko, in wannan ya tafi wannan, in wannan.